Masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin sabon shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Kamar kullum, shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da yake kawo muku batutuwa na siyasa. Kama daga kan siyasa Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, Ghana da sauran ƙasashen Afirka baki ɗaya. Sunana Muhammad Salisu, ni zan kasance tare da ku a cikin shirin. Shirin namu na yau ya yi tattaki ne zuwa ƙaramar hukumar Ungogo da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya, inda muka tattauna da shugaban ƙaramar hukumar, Injiniya Abdullahi Garba Ramat. Ga yadda tattaunawar ta kasance.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da masu sauraron mu na gida da ma wanda suke tare da mu a nan, jama'a, assalamu alaikum. Da farko, sunana Injiniya Dr. Abdullahi Garba Ramat, kuma an haife ni a ƙaramar hukumar Ungogo, mazaɓar Kadawa. Na yi primary school dina a wannan mazaɓa. Na yi secondary school junior da senior a ƙaramar hukumar Ungogo. Na yi senior secondary school, sorry, a Dawakin Tofa Science College. Na yi first degree na a Bayero University Kano, nan BUK Kano kenan. Na kuma je India, na yi master's degree dina a inda na yi PhD akan telecommunication. A taƙaice kenan, wannan ɓangaren achievement kenan, ɓangaren karatu. Daga nan mun shiga harkar kasuwanci a nan gida Najeriya da ma ƙasar waje. Kuma daga nan muka buɗe wani kamar gidauniya ce wadda ake kiranta Ramat Foundation. Muna taimakawa mata da ƙananan yara, musamman less privilege. Daga nan mutane suka fara ganin cewa lallai idan da za a iya ba mu dama a hannu, za mu taimaki al'umma, because the fact is simple: idan mutum zai iya amfani da abin hannun shi nashi na kansa ya taimaki al'umma, yayin da nasu ya zo hannun shi kuma ba wani reason da zai hana ya ba su. Wanda ya sa muka samu kiranye-kiranye daga mutane daban-daban kan cewa ya kamata mu zo mu contesting. Muka gwada, muka fara PDP, aka dan samu yan rigingimu. Daga nan zuwa nan muka kuma PRP tare da Malam Salisu ta kai. Daga nan bayan an zo an gama zaɓe, ma gwamna ya sa aka kira ni, na dawo APC, muka ci zaɓe a APC. Kuma aka yi sabon ma'aikata wadda ake kiranta KASMA, Kano State Metropolitan Agency. Aka bani MD na wannan ma'aikata. Alhamdulillah, mun yi abubuwa daban-daban na achievements, because sabon ma'aikata ce, mun yi branding ɗinta, sunan ma muka coining nashi, zuwa logo, zuwa office, zuwa kawo tsare-tsare sababbi. Su muna cikin wannan, Allah ya kawo takarar ciyaman, muka je muka gwada, ita ma kuma muka samu nasara. Gashi kuma yanzu muna as a chairman na local government and we are doing well. To, conventionally, ka san abin da ke faruwa shine idan aka ce local government, the local din da ake magana, mutane sun ɗauka cewa wata gwamnati ce. Local din ko da Hausa irin is local. So yanda ake running din local government, it has become kamar tradition, kamar wani abu ne wanda yake yanda wannan yayi, wani zuma haka zai yi. Ka zo ka dan gina gadoji ne, ka yi dan makarantu islamiyya, ka yi yan rumfuna, za su o. So in dai za mu ci gaba da yin wannan abu, ni a nawa biyu din kenan, kowa zo dinga yin iri ɗaya, ba a samun ci gaba sai an fara samun canji, canji a yanayin gudanarwa. Su da muka zo mu mun yi tunanin cewa gaskiya in muka tsaya iya wannan abin da ake yi, to mu da wanda ya wuce da wanda zai zo ɗaya ne kenan. That's how we keep running in cycle without progress. So mun dinga tunani yau waje waje guda, mun dinga tunani kala kala. Ko da na zo, na yi ƙoƙari in ga cewa na ka ci gaba wanda ake yi a waje. Misali farko shine ba za ka iya aiki ba sai ka samu kuɗin shiga, sai kana da kuɗi. Kuma yanzu at whatever level of the government, yanzu kowa ya san akwai rashin kuɗi. So da muka zo muka kallaci cewa muna da revenue sosai, amma akwai leakages along the way.
Yadda muke ansar revenue dinmu a kowace local government, za a ga mutane da suke zagayawa ana ansa hannu da hannu. Na ɗaya, shi kanshi mai ansar, mai bakan ya ka ansa hannunka, ba shi da tabbacin cewa ba shi confident din cewa za ka kai wannan lalitar gwamnati ba a zo a mai aiki da shi. Wannan yake hana wasu masu zo su biya. So idan kai blocking leakages din revenue, idan ka hana ya dinga zirarewa yawa, so at the same time kamar kana ƙara revenue din ne, inda za a samu revenue a wata miliyan 10, idan ka je ka gyara ka blocking leakages, ka samu miliyan 100 ma. So da muka zo, dole farko sai ka ba mutane confidence cewa ga transparency, irin idan ka biya wannan kuɗi, ga inda kuɗin ke zuwa, sannan ni ba zai ƙare a ajihun wani ƙato ba. So wannan ya sa muka yi automating ɗin hanyar biyan revenue ɗinmu.
Kuka gyara ta, Sake mata tsari.
muka gyara. Maimakon mutane su zagaya su dinga ba da receipt a hannu, wanda kowa zai iya buga ya zuce shi ne, to sai muka making wata software kamar application ne.
Kirkiro wata
wani kamar manhaja ce. Sannan muka samu waɗansu mashina wanda suke kama da POS, wanda suka ke gani irin sample ɗinsu ne a gaba. Irin wani mashinan su muke amfani da su yanzu a Ungogo. Akwai software a ciki wadda take tamu ce. Idan mutum ya je, ta Ungogo ce, mu muka yi coding ɗinta, muka yi installing ɗinta a ciki. In mutum ya zo wajen ka, idan zaka biya ₦10, so ba wai in zaka biya ₦10, idan ka bashi, akwai namba. Kowane ɗan Ungogo yanzu mai biyan taxpayer yana da unique address, unique number na shi.
Number nasa.
Yawa, in kai let's say kai number 10 ne ko number kaza ne, in ka zo a saka number ka a ciki, an sa number ka, za a ce, "Malam wani, ai da banka da ka biya revenue ɗin nan mai bi tun wajen wata 3 baya." So da haka ₦10 10 sau uku, ka kana da ₦30 kenan. Idan ka biya, kana biya, ta ma printing receipt ta nan, za ta baka receipt ɗinka. Wannan receipt ɗin shi za ka ajiye. Akwai task force suna zagayawa. Idan suka zo, ko da a ce ka bi ta bayan fili, ka baka biya din ba, kun tsara da shi ka an wuce, to idan aka zo, is as good as baka biya ba. Wannan mutumin in ya gama zagayawa, zai je remitting wannan kuɗin back to RO na local government. Kuma duk kuɗin da aka biya, automatically server ɗinmu akan site ɗinmu zai updating ɗin cewa an anshi ₦10 a point kaza, a hannun wani kaza aka amsa. Ni zan gani, DPM ɗinmu zai gani, CPO zai gani, revenue officer zai gani, treasurer zai gani. What transparency ake so wanda ya wuce wannan abu? Sai ka remitting wannan, za a yi clearing ɗinka. RO ɗin shi ma zai je ya kai banki, kuɗin da ya amsa shi ma za mu gani akan dashboard ɗinmu. Ka gane?
Kaza yau.
Ya anshi kaza yau daga wajen revenue collector kaza, kamar misali center officer muke kiran su, kaza kaza. So sai ya hada, sai ya saka mana account, wanda duka wata mukan yi ma community meeting a Ungogo. Yanzu mukan gaya musu, it's already in the public domain, ana iya ganin.
Kowa ya riga ya san ko nawa ake samu.
Kayan san me muke samu. Sannan mu gaya muku cewa this is what we are going to do, za mu yi muku kaza ne, za mu yi kaza ne. Mu based on tunanin mu cewa za mu lasa, za mu yi gada a Bacirawa, za mu yi asibiti a misali a Zango, za mu yi kaza. Amma mu tambayi mutanen garin. Mu asibiti muka tsara based on result na meeting ɗinmu, mun yi resolving din cewa za mu yi muku asibiti a nan, amma is there anything you need based on the scale of preference naku wanda yawa ya fi wannan? Mai bi ka musu masallaci, su ba su masallaci, Mai bi islamiyya suke so.
Bukata ba.
In sun gaya mana, muka sami majority suka yi voting for wannan option din nasu, then we go for what you want. So wannan ya saka mutane yanzu tax ɗinmu, revenue ɗinmu yanzu generation ya ƙara haɓaka. Mun ba mutane confidence na cewa idan ka biya, ba zai ƙare a jihun wani ƙato ba. To, kamar yadda nake gaya maka a farko shine, farko mun yi aika da yawa. A cikin wata 8 mun yi aiki, mun yi executing project, project, project ya fi guda 20 da wani abu, amma still bana counting ɗinsu a matsayin progress. Abin da nake counting matsayin progress shine innovation ko kuma invention. Menene ka zo kai sabo wanda wannan bai ba? Wannan abin shi ake inda suka ci gaba. In dai za a zo jagora ko kuma shugaba zai zo bai yi wani abu wanda ba a yi a da ba, so garin ku bai taɓa ci gaba ba. Ka zo ka yi gada, ka yi waye wanda ake yi. Misali yanzu a Kadawa kaɗai, mazaba ɗaya ce, mun yi block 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 na islamiyya, mun yi wajen guda uku, mun gina makaranta ta primary school guda ɗaya, mun gina makaranta ta junior secondary school guda ɗaya, haka muna guda biyar kenan. Idan ka tafi Bacirawa, nan ma mun zo mun yi irin wannan aikin. In ka tafi Gabas Zango, mun yi Dan Tamashe, mun yi, mun gina borehole borehole. Mun zo mun gina police station a nan Rijiyar Zaki, mun gina irinta again a Zango. Not only mun gina, Mun gina station ɗin da babu ita gabaki ɗaya a jihar Kano. Idan kuma interview nan, I may like you to go and see. Muna inviting ɗinku, za mu yi launching ɗinta ranar Alhamis kenan. Ya za mu yi Alhamis. Muna kiranta ultra modern police station. Yanzu ka je station ɗinmu ta Rijiyar Zaki, DPO daga cikin office ɗin shi zai iya ganin duk wani office, me ake a ciki. Not only zai iya gani, zai iya jin in ana interrogating mutum, ko da an yi mai abin ba daidai ba, DPO zai iya gani. Sannan kyamarar mu ta ciki tana recording din abin da yake faruwa 24/7. Ko amma ba daidai ba, ka je kotu, zaka iya cewa to kai an yi amma an yi forcing ɗinka ne ka amsa wannan laifin, kana so a dawo a zo a buɗe a gani me ya zo ya faru. Not only that, yanzu daga Rijiyar Zaki station, idan ka yi ɓangaren Kabuga, tun daga Rijiyar Zaki station akwai wata kyamara da ake kira PTZ, ana kiranta pan tilt zoom. Kyamara ce wadda take iya zooming up to 5 km, sannan tana iya rotating 360 degree. Ma mun sata a nan tun daga Rijiyar Zaki station, yanzu zaka iya ganin har Kabuga, duk abin da yake faruwa kan Gwarzo Road. In kai hanyar New Side, zaka iya gani har gaban New Side. Muna iya monitoring 247 me yake faruwa. Accident aka yi, ana rasa waye ma ya causing accident din, za mu iya playing back mu ga cewa waye causing accident ɗin nan. Wani abu ne ya faru, an samu cunkoso a waje, DPO zai ga me yake faruwa. Daidai da borehole ɗinsu mun yi automating nata. From outside the station ma DPO zai iya controlling borehole ɗinsu. Akwai fire extinguishers, automatic one, mun installing a ciki. Yanzu aka ce akwai fire outbreak, akwai switch ko inda hayaki zai iya bursting ya kashe wannan wuta. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ka san an ci fannin lafiya fanni ne a daban daban, kuma abin da fara dubawa shine ni a Ungogo Government farko, I believe in collecting data, ka an samu information. Information is power. So ku da muka zo farko, abin fara shine mun yi encouraging mutanenmu su zo su yi registering as an indigene na local government. Ka san indigene form shine wani abu wanda yake very important paper.
Ba tabbacin da cewa kai ɗan ƙasa ne.
Yawa, paper ce mai matuƙar amfani, amma a local government ko ake yin ta. Ka gane? So kusan kowa ana so, kowa nasari ne sai ma yayi wannan abun. So farko sai na fara automating din indigene form din mu. Indigene form in ka je yanzu da shi, ko ina zuwa kan harkar lafiya, I will tell you why. Idan ka je indigene form ɗinka yanzu, kowa zai zuwa ya fake. So sai muka hana wannan abun, sai muka yi namu mai automated muka yi sa. Misali, e-indigene form muka yi wanda in ka ɗauke shi yanzu, idan ka haska jikin shi, zai gaya maka waye mutum, zai kai kan server ɗin mu, za ka ga information ɗinsa, waye shi, me yake yi, da in ma zuwa yayi ya zama ɗan ƙaramar kuma zuwa ya haifarsa aka yi a nan wajen, me sana'arsa, ya taɓa yin aikata wani laifi, ina ne location ɗinsa, ina yake da wani alaƙa, me ya karanta, everything za ka gani.
Zai ba da tabbacin da shi ɗan asalin ƙaramar hukumar Ungogo ne.
So wannan muna da data a hannunmu da haɗin gwiwa na malaman lafiya. Ga menene matsalolin misali, sai muka kalli mortality rates, kamar yawan mace-mace.
Yawan mace mace.
So yawan mace-mace za ga cewa ya fi yawa a cikin misali mata.
Mata ma.
Sai muka gane cewa kuma mostly za ga cewa yawancin 80% na mutuwar da aka samu wajen haihuwa ne. So mun zauna sun ce, I ask them this question: me yake sa ake samun wannan matsala wajen haihuwa? Abin magana shine ba sa son zuwa awo.
Awo.
Yaro aka ce yana ciki, yana jariri, aka iya gyara shi.
Gyara shi.
Yawa, in ya karkace a gyara nan, in yayi waye ba ruwa jikin ta sai a kara mata, jinin ta ya hau a 11 din shi, a pH ɗinta ne yayi down, acidity o wane ne da ai wannan abin nan.
A kula da lafiyar su na
So sai mu ce, how do we encourage mutanen nan su dinga zuwa suna yin awo?
Ya za a ba su wani gudunmawa da ƙwarin gwiwa.
Yawwa, so su ji ƙwarin gwiwa. To sai muka gane cewa me obstacle, me yake hana su zuwa awo. Akwai wani kati muka yi making din wannan kati na asibiti kyauta muke ba da shi. Not only that, in kina zuwa asibiti ana miki awo, katin ki in yana cewa kina da score kamar 70 to 80% na zuwa awo, idan kika haihu akwai wata bag da muke badawa, we call it a Ramat bag of care. A cikin duk wani abu ake buƙata in kika haihu, kayan jariri ne, waye, har da atamfa, because akwai ƙauyuka zaka shiga ga cewa wata tana son yawan haihuwa ne wai domin sai ta haihu ake mata zani.
Na haihuwa na jariri ake ba ta irin gudunmawa da irin waye.
Zani sauransu. So mu we encourage them, in kin je asibiti ne kawai zaki iya samun No, wannan Kyautar ta Ramat.
Za a iya ba ki wannan lafiya. Kyautar da kike.
Za ga har rige-rige, wata mata ta ji dan motsi ya tafi da gudu asibiti domin ta samu wannan kyautar tamu.
Wannan garaɓasa.
So wannan abin da muka yi gaskiya, drastically within 6 months muka auna mun ga cewa mortality rate ɗin nan na mata wajen haihuwa ya ragu sosai because mun yi improving prenatal care a Ungogo Local Government. Wannan ba ƙaramin abin nan ba ne. Sannan muka raba magunguna kyauta, kuma mun ƙara ba da attention. Kasan as a leader, once you in ka ba da attention ɗinka sosai ga ma'aikatanka, yana improving efficiency ɗinsu. Shi ma nan mun yi.
Yana ƙara musu ƙarfin gwiwa cewa
Bayan wannan kuma mun gina asibiti, mun gyara wa'insu asibitin, mun yi upgrading wa'insu. Even though, like I told you before, bana counting wannan matsayin achievement, inda abu ne wanda wani yayi. To ina fi emphasis akan abin da wani bai ba, ni kuma yanzu nake zuwa nake giving them courage and hope. Yau a ce matashi ne dan uwanka, at the age of 33 na zama MD na Kano State Metropolitan Emergency.
A shekaru 33.
Yawa, a age of 35 na zama chairman na local government. Wannan kaɗai motivation ne.
A shekara 33.
If wannan sa'anka ne zai iya yi, why not you? Amma ta yaya je wannan abin? Ba ya yi ba ne ta hanyar zuwa yana shaye-shaye, ba ya zama ne ta hanyar zuwa yana zuwa ya taɓa kayan wa'insu, a'a, ya yi ta hanyar zuwa makaranta. Wannan da yawa ya sa mutane suna zuwa makaranta. Na biyu shine muna creating guidance and counseling session, inda mu tara matasa mai guiding ɗinsu. Ba kowa ba ne dole sai ya je ajin, ba sai ka je makaranta ka za ka iya ci gaba ba.
Ba su shawarwari. Sai a je.
We tell them this: kowa zai iya zama wani abu.
Kowa ya
Yau da sai ka je makaranta. The only thing that required shine tenacity of purpose, sorry, irin dagewa, jajircewa da kuma yin gaskiya a cikin al'amura.
jajircewa, eh.
Sannan wannan kaga wani abu ne ina fara kawo abin da ba a yi a da.
A da, eh, wannan sabon ci gaba.
In ka ce counseling, wani ce counseling, to me ka ba su bayan kai counseling su? So bayan mun yi wannan, mun zo mun koya wa matasa da mata mutum 1,350 sana'a.
Sana'o'i
Mun yi categorizing ɗinsu into two. Wani mutane suke so su ji abin da ake a da kenan. Wanda suke da sana'a ba su da jari, muka ba su jari. Wanda ba su da sana'a ba su da jari, muka nema musu sana'a, muka koya musu sana'a, muka ba su jari.
Jari.
Mun koya musu kiwon kifi because tana ɗaya daga cikin profitable business kuma very simple to do. Muka yi making ɗin gidan kiwon kifin, muka yi drum da yadda ake draining ɗin ruwa, muka ba su kifin, muka ba su abincin kifi, muka kuma ba su magani in case ma in yi rashin lafiya, enough har ya je harvesting nashi. Not only that, muka gina pond na fish a bayan what do you call office dina. Ni ma sai ne wajen kiwon kifin nima. Idan muka baka kifin nan, idan ka je, abin da zaka shi ne kawai ka kula da shi. In lokacin girman sa yayi, ya isa a saida, ba za ka tafi kasuwa neman kwastoma ba. Za ka dawo mana da shi local government ne, mu zama auna mu siya, kai kuma sai ka sai yan ƙanana a wajen mu, sai ka abin nan. Kaga mun yi creating wani entrepreneurship, kaga abin yana cycling.
Da wani abu harkokin
So za ku wanda za ga cewa duk wata ɗaya, wata biyu sai ya cire, sai ya samu. Akwai kuma muna keeping track of progress ɗinsu. Akwai wanda yake samun irin ya fara da 12,000, amma yanzu bayan wata 4, wata 3 sai abin ya kuma 18,000. Ka gane? Kuma we keep on counting. So target ɗinmu shine before the end of the year a ce a cikinsu waɗansu sun kamo ni, shine sun yi irin wannan katon fish ɗin suna asan na waɗansu, ni kuma na kamo waɗansu wanda ban kamo ba.
waɗansu wanda ba su kaza.
So wannan kenan. Bayan haka akwai mutanen mu inda suke su kuma kamar irin, what do you call it, kamar destitute, no, kamar irin junkie, irin wanda suke shaye-shaye haka.
Eh, su ma dai sun shaye-shaye, eh,
To wannan kuma bayan muna rehabilitating nasu, wanda suka zama kamar ba sa ganewa, muna dan ba rashin ji, irin wanda kasan junkie mai shaye-shaye wanda kullum a buge ma yake.
ba sa ji sosai. Kaman a buge yake, kamar ya fara taɓuwa haka ko kuma ya fara matsala a ƙwaƙwalwa.
So to masu taɓuwar muna tura su kamar ɓangaren rehabilitation center ta NDLEA, da kuma wasu mutura su da wanau, wanda kuma su masu ɗan hankali a cikin su, muna encouraging ɗinsu because idleness, zama banza, yake sa ana shaye-shayen.
Inda ake kula da su. Shaye.
Wani kuma pressure ce ta bashi da abin da zai yi. So yanzu haka mun buɗe wani skill acquisition center a Ungogo. Ina ji da kuka je office na yanzu kun gan shi, if you pass through Fanisau zuwa abin nan, ya mun buɗe shi.
Zuwa nan.
Mun akwai sana'o'i da muke koyarwa a wajen, a carpentry haka, harkar yin kamar irin cladding ɗin nan do ana siya yanzu, aikin aluminium work muna yi a wajen. Sannan waɗanda kuma suka je makaranta a cikinsu muna koya musu harkar IT. Yanzu abubuwa da yawa sun koma online ake yin su.
Sun koma, eh, ta na'ura.
Mutane ana samun kuɗi online sosai. Akwai wanda sana'ar da ake koya maka.
Wadda za ka iya samun up to 20 zuwa $50 in a day. Kuma it's very simple. Wani freelancing zai freelancing work, aiki ne ake da shi mai bi na typing.
Na typing ne.
Sai ka samu typer yanzu ya zama a nan ko? To yanzu ba sai kai wannan ba, za ka iya hawa online ka nemi mai typing, ka biya shi kuɗi ma typing ya tura maka. Ya abin nan freelancing work kenan. Waɗansu kuma za ga cewa entrepreneurship ne online za a koya musu duka. Akwai wanda yake iya making ɗin ka ga a wata yanzu ka making ɗin $50 a, let's say, a rana about 25,000 omo kake da ita. So wannan muna koya yara. Akwai wani muke koya irin su service design, kamar shine irin wiring na wuta haka da ake yi. Wasu sun kai wasu plumbing system da sauransu. To duk matasan mu suna nan, muna ta yi. Mun yi office na mai ba mu shawara akan harkar IT, SSC IT ba su da a nan muke yin irin wannan abubuwan da ma abubuwa da yawa. To kwashuwa dai ba za a rasa ƙalubale ba. Alama alhamdulillah za mu ce gaskiya about 80 to 90% muna samun cooperation da gurin mutanenmu. Ƙalubale ƙwaya ɗaya shine muna kawo new abubuwa. Misali, akwai application manhaja da muka yi, akwai application da muka yanzu akan harkar tsaro, kuma wannan abin yana taimaka mana sosai da sosai. So irin wannan ka za ga cewa sai ka yi educating mutane. Lokacin da muka ce za mu yi indigene form ɗinmu ya koma e-indigene form, mutane were complaining, kuma abin it will cost us a lot of money kafin mu yi sa. Misali yanzu sai ka zo za ka yi website, sai ka yi programming, sai ka ajiye programmer, ka yi coding overnight, abin da za a biya shi kuɗin da yawa. Idan ka rubuta local government yanzu ka ce DPM pass through CPO, CPO pass through treasurer, you need this money, what are you going to do with it? To ba fa gada za mu yi ba, ba makaranta za mu yi ba, abu ne za mu yi, manhaja ce kuma tana yanar gizo. Sai ga suna zara ido, ba wanda ya fahimce ka. So the first time da zan yi wannan abin, sai manta muka yi da komai. Muka ce, "Okay, hold the money." Ni ba zan, as a executive chairman, na san in na ce a fitar da kuɗin za a fitar da su, amma ba zan yi abin da ba fahimta ba. Then I come back home and sit down da kaina na programming din abubuwa na generating QR code, QR code kamar wani abin ba shi suna ne a Hausa, sorry. Irin su kamar in ka je
Wasu ka'idoji ne da cike da zai baka dama ka shiga.
In ka je wani abin shine barcode. In ka je supermarket zaka sai kaya, za ga an dan kara ki sai ya auna.
An kara shi,
So wannan abar yana ajiye kamar information, kamar bayanai yake ajiyewa.
wasu bayanai
So wannan is one dimensional code. So akwai kuma a three dimensional code, shine QR code. Za a ga shi kuma za a ga wani irin box ne mai dan taka ciki.
Zane-zane haka.
Kamar haka.
Iya baka.
Kamar haka.
Kamar
wannan na iya zaura ne, da iya zaura nan ya kamar wannan kenan. So yanzu ka saka wannan a wayanka, za ka ga duk information da yake yake kan na excellency, Everything za ka gani a cikin shi.
A wanka ne. Duka sunan shi ne, hoton shi da address shi da komai.
So yanzu mun sa information din a nan wajen. Important na EID shine manual ID, shi ba za a iya verifying nashi ba.
A wani wuri.
Misali in ka kai wani waje, sai an dawo wajenka.
An dawo. Local government. Wannan kuma mutum yana nan zai iya yi a daidai inda yake.
Thank you. In ka kamo ID card ɗinka yanzu ka ce min you are from so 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 TV station, zan iya ce maka a'a, ban yadda ba. Everybody can go and fabricate wani ID din naka. Amma in ka da in EID ne, zan ɗauka, zan yi verifying din cewa ya because yi da gwaje kaza kake. Kuma wani abun nan kaga misali, akwai tsari da federal government ta ba da cewa duk wani ID za a yi sai an sa masa NIN number. Kaga muna da NIN number, sannan muna da unique number namu ta Ungogo, UG/20 2021/0066. Kaga shi number 66 a wannan abu, and it is very nice also. Ya yi kyau kuma duk duniya ana amfani da wannan.
Ko ina a duniya ma ana Wani sabon abu.
So kuma mu tsaya nan ba, because kaga abin ya yi kyau, somebody mutum zai ji kaman cewa bara in carrying in shi along ko, amma it's not possible ka din carrying wannan along. Sai muka yi resident ID. Duk duniya, America, Dubai, Saudiya suna resident ID. So mu ma Ungogo gama yanzu idan ka za ga shi cewa wani yana da chip a ciki, chip irin kamar na ATM card.
ATM card, eh.
Eh, so shi ma za ka iya verifying nashi. Amma problem ka samu shine mai chip din ba kowane institution za ka je su iya verifying, because sai da card reader, ka gane? To sai muka yi mai QR code shi ma inda kowa zai iya saka da sai iya gani. Amma mai chip din yanzu muna ƙoƙari mi interfacing nashi
Haɗa shi da wani wanda zai
da microfinance bank na Ungogo, Yanda mutane masu account a ciki za su iya ɗaukan kuɗi. So kaga wannan yanzu you can carry it anywhere. If you travel outside yanzu, in ka je waje, ba wanda zai ce muga passport ɗinka, cewa suka yi muga ID ɗinka.
ID ɗin, eh.
So mu kuma sai mu ce ga passport ɗinmu, because ba mu da wani EID in ba passport ɗinmu.
In ba passport.
A Najeriya yanzu muna da EID guda huɗu muke da su kawai, kuma they all come from federal government. Shine driving license ɗinka, voters card ɗinka, katin ɗan ƙasa naka, ina ji sai mai a ciki, sai passport naka ko?
Passport, eh.
Yeah, that's all I think. Shi ya saka banki ba sa ansa wani abu in ba wannan ba, because they need something they can electronically verify.
Tabbatar cewa, eh, kai ne.
Ba ya sun dinga letter ba suna turawa to wannan naku ne, kafin a reply ma it will take forever.
Tura.
So yanzu babu wata jiha a Najeriya wadda take da EID, no talk of local government.
Local government.
Amma local government Ungogo. Za mu samu nasara, za mu ci zaɓe 2023, haka nake gani kawai, kuma insha Allah za mu ci. Din da ka gaba a rigima, su babu power a ta. In akwai mulki, dole a samu conflict of interest. Misali yanzu daga mu za ga cewa duk jam'iyya mai mulki sai an samu matsala, sai an samu irin ɗan hayaniya a cikinta. Ɗauki irin su APGA, irin su jam'iyyar nan mai alade da sauransu, wa ma zai je rigima a cikin wannan? Ɗauki PRP, ai sai dai addu'a kawai suke yi ko da yaushe, ba wani zai rigima a cikin su. So za a yi rigima kuma za a dawo a shirya, kuma za a dawo a yi normal. Alabashi ma wannan suke rigiman ma su ma ba suna yi don al'umma. Ka tsaya kalli abin hankali, za ga cewa waɗansu borin kunya suke, waɗansu kuma suna trying to hitting excuse. Misali yanzu mun yi sanata a Kano, Kano Central, lokacin Lado mun sami gada garin fa, ƙato gada. Lado ya yi kaza, ya yi makarantu, ya yi kaza, ya kaza. Abin da take holding wannan kujerar 15 local government, 15 local government za ta iya maka. Lado zai iya declaring aikinsa, ka gane, aikinsa a matsayin aikin wani ƙaramin gwamnan ma na wata jihohin. Amma muka zo muka ce a'a, Ladan nan sabo ne, a'a, wannan bawan Allah mu ɗauka mu bashi, former gwamna ne, minister ne for so many years, with vast experience da yake da su, with everything, maybe, no, we are sure zai aiki better than Lado. What did we get in return? Nothing. Ba wani project da aka yi, babu komai. Na lokaci ya zo lokacin da a ce al'umma a zo a ƙara zaɓar ka, babu wani abu da ka zo kai. Ka san in mutum ya je ya laifi, sai fara tunanin kuma wa zai ce shi ne matsalarsa, sai a fara rigima kuma. Ya ilahi, mutane kuma sana suna ƙara bin su, ana ta ihu. To ana ihu, ni mai kai man tukunna. That is the reason why muke cewa mu yanzu matasa muke su mu dinga turawa. We believe cewa Lado lokacin da wannan matashi ne, shi sa ya mana yi masa aiki. Ka tura mutum lokacin da Shekarau, Kwankwaso suka je, duk da were former governors. Sun in project kake tunani, sun yi project kala kala yawwa. So idan sun zo sun yi launching wata makaranta ƙwaya ɗaya, ai za su ga cewa it's not something to show up. To that is the reason why ba sa samun courage suna yi. Amma ka je ka ga sauran jihohi da suke da mutane fresh, mutane malam young blood suke zama senators ɗinsu, za ga cewa suna musu aiki. In sanata zai aiki, rabi ya aiki, ɗan majalisar jiha ya aiki, chairman ya aiki, wallahi ba za a samu talauci a wannan ƙananan hukumomin ba. Kuma talauci shi yake giving birth to duk wani crisis da muke samu, banditry and what have. So alhamdulillah dai, ba ma mu kanmu ba, duk wanda zai kalli harkar tafiyar siyasar mu, join siyasar mu, zai cika maka cewa we are doing well. How long muka shigo cikin ring din? Just in 3 years we have mun bar record mai kyau, ko in ce muna building record mai kyau. Mun shigo mun yi contesting takara and mun yi takara mai kyau wadda ta ruɗe gari. In banda a ce ba muna jam'iyya mulki ba ne, da sai mun iya cin zaɓe. Bayan mun gama, mun zo mun yi MD, a MD ma kuma mun yi aiki wanda mutane suna gani suna son barka. Sannan yanzu ga mu a local government chairman, and a local government chairman din ma duk wani award da za a yi mu muke zuwa na ɗaya. So alhamdulillah, wani yana cewa muna da bright future a harkar siyasa. Sannan da mu haka muke, we never bargain for low. Muna kullum muna kallon babban abu ne, kuma insha Allah 2023 tana nan zuwa, shi ma za mu kallaci wani abu babba wanda ya fi wannan, kuma za mu neman Allah da kuma za mu samu. So alhamdulillah, mu dai babin da mu ci musu shine sai mu kare musu godiya, saboda duk yanda ka zo da sabon tsari, duk yanda kake da ƙoƙari, in baka samu haɗin kai na al'umma ka ba, babu yanda za a yi wannan abun naka ya tabbata. So wannan nasarori da muke samu alama ce ta cewa muna samun kamar haɗin kai daga wajen al'umma na ƙaramar hukumar Ungogo.
Muna ƙara musu godiya. Sannan musamman matasa kuma na metropolitan, apart from matasa wanda suke a kuma Ungogo, wanda suke mana goyon baya kullum, ana mana kiranye kiranye, ya kamata mu zo mu dawo da shi wannan sanata na Kano Central, ya kamata a ce matasa ne a wajen, inda mu ne a wajen yanzu da project, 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 ina ji awa 2 ma ba ta bar mu ba mu gama mentioning ba na project din da muka yi wa mutane. Kuma Allah ya yarda, Ubangiji zai tsaya an shi kukan al'umma, zai kuma canja musu. Na gode, thank you.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa ta mu tare da Injiniya Abdullahi Garba Ramat, shugaban ƙaramar hukumar Ungogo. Kada dai ku manta, za ku iya bibiyar shirin Tauraruwa TV a manhajar YouTube ɗinmu. Duka-duka a nan shirin ya zo ƙarshe. A madadin waɗanda suka sada ni da ku shirin ya zo gare ku, sunana Muhammad Salisu nake cewa mu kasance a cikin wani sabon shirin.